Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa kashi na 20 na marubuciya Momman Muhsin wanda ni Mama Hanim ne ke karanto muku. Karɓa na yi kurɓa guda sai na ji min daɗi sosai. Aiko na kafa baki sai da na shanye. Kafin na fara magana murya ta na rawa na ce, anti wallahi tunda na baro gidan daɗi ban samu kwanciyar hankali ba. Kullum da kalar masifar da zai zo min da ita. Komai na yi cikin ihu da faɗa yake min magana, ya riga zagi na yana kira na mahaukaciya mara hankali. Sannan ya sa matarsa kanta ta samu damar maida min nata martanin saboda ganin irin yadda ya maida ni bolarsa. Kuka na sa ina cewa anti ki min rai ba zan koma gidan shi ba, dan Allah ne da ki bar ni wajen ki. Wallahi wataran zuciyata za ta iya kama da wuta. Runguma kaina ce tana lallashi na tare da share min hawaye, ya isa haka. Na ji wannan me ya haddasa faɗan ku a mota? Ki gaya mata sharrin da kika yi wa Asma'u, na san kunya za ta ji. Ta yi ƙarya alhalin kuma ba haka ba ne. Ya gaya mata abin da ya faru da safen da faɗan da ya yi wa Asma'u, sai kuma matakin da ita Nadiya ta ɗauka a matsayin ramuwa. Ni ban yi da nufin ne mata sharri ba, Allah ya ga zuciyata. Na faɗa ba tare da na kalle shi ba. Kallonta yake bai san me yake ji a ransa ba, ya ce to da niyyar me kika yi? Kin ji dai ba ta da gaskiya, duk wannan bai ishe ta ba sai da na ɗauko ta na kata ta ci abinci. Shine wani ya biyo mu wai na bashi ita minti 5 zai magana da ita. Antuwa yarinyar nan dan ba ta da hankali wai za ta bi shi. Wai za ta bi shi su yi magana, shine na dakatar da ita. Ni kuma raina ya ɓaci ne mata fada, kuma shine take cewa ita bata ga laifin abin da ta ba. Abin da ya sake hargitsa ni kenan, kuma dan sharri ni ban yi kuka ba sai ita. Wallahi kin kware wajen sharri. Ya faɗa yana hararta wanda ban san yana yi ba saboda kaina yana ƙasa. Akan nan wannan abun zaka nemi tada mata da hawan jini Khalifa? Ai ni bata mun komai ba. Sai da tace za ta kula wani zaka nuna kishinta? Dago kai ya nima ido na kanta cikin ya mutsa fuska ya ce me kishi kuma anti? Kishin me zan yi akan wannan yarinya? Ni kurin abin da ya ban haushi aure na da take da niyyar maidawa abin banza. Murmushi ce ta ce min ƙyale shi zan yi mashi faɗa, kin ji ko? Ga dambun kifi nan da yan boss. Na san ba yunwa sosai kike ji ba. Ki dan ci abin da zaki ci. Ta buɗe ƙofar ta fita ta bar mu da shi. A kasalance nake cin dambun kifin wanda ya ji magi da attarugu daidai misali. Duk yanda yake kallo na yi ne kamar ban san da shi a wajen ba, wanda hakan bai sa ya daina bina da idanuwan shi ba. Wani abu mai taɓa zuciya ya tsaya min ga makoshi har na kasa haɗiye abin da yake bakina. Sai da na ji saukar ruwan ƙwalla kawai. Ba zan iya fassara abin da nake ji ba, amma ko ma menene yana ƙona mini rai. Hannu na sa ina sharewa na ci gaba da tusa yan balls ɗin guda guda uku na ci, na rufe sauran na zuba ruwa na kurɓa, na sa tishi na goge bakina. Na tashi idan kiran sallar magariba ake yi. Bai san abin da zai sake ce mata ba bayan ido da yake ta binta da shi. Yana jin zuciyarsa na harbawa. Yana jin wani tausayin ta yana narke mishi a duk jikin shi. Tunda suka shigo gidan daidai da mistake bata kalle shi ba. Bata saka idonta cikin nashi ba. Wannan shariyar tana bashi fushi take yi. Antin ce ta shigo ta yi wanka ta shirya. To gadin me kake mata? Ka tashi ka je kai sallah ka zo ka tafi gida. Kar matarka ta gaji ta biyo ka ko? Anti kenan bari na je na dawo sai mu yi magana. Ya fice masallacin da ke kusa da gidan. Sai da na gama sallata tana kan gado ina kan sallah ta ce kin tabbata zaki zauna da ni? Kar fa daga baya ki ce ke mijin kike son gani. Kaina na kasa na girgiza kai kurin. Magana zaki min ki ce ba zaki bi shi ba. Iya anti ina nan wajen ki dan Allah ki ce ya ƙyale ni. Shikenan za mu yi magana da shi, zaman ki nan bari na jira shi a falo. Kwanciya ne ina faɗa kogin tunani. Lokacin da na ɗiba yayi da ya dace na san asali na, na san ta inda na haɗu da waɗannan mutanen. Dan jikina ya gama bani ina da haɗin jini da su. Sai dai amma kuma ta ina? Tambayar da nake wa kaina kenan, dan iyakar sani na ni dai ta wajen daɗi ba mu da wasu yan uwa da suka wuce Anta Halima da Baba Abbas. To ko ta wajen mahaifiya ce, amma ai babu wanda yake da labarin ta. Ko dai su din suna da masaniya akan wani abu da ya shafe ta. Tashi ne na jingina bayana da bangon gadon Na ce hoto album, tabbas akwai wani abin da zan fahimta a ciki, wataƙila ma na samu wani bayanin. Amma ta yaya zan ɗauko bayan na ce mata ba zan koma ba? Bayan dawowar Khalifa daga masallaci, ya zauna da su Ashraf da Sharifa suna hira, yana tambayar su karatun su. Antin ce ta kawo mishi nashi yan bus ɗin da lemon inibi yana ci, yana mata bayanin ci gaban da aka samu daga wajen aikinsa, har da kama su je da aka yi, da kuma irin aikin da aka tura shi da Nura zuwa ƙasar Cyprus. Alhamdulillah, mun gode Allah, saura zaman kotu. Sai mun dage da addu'a, sharrin mutumin nan yawa ne da shi, Allah ya ci gaba da taimakon mu. Game da tafiyar taku, yaushe ne kenan? Jingina ya ce nan da kwana 7 ko ma in ce 5, don sai mun biya Abuja. Akwai wani shugabanmu da za mu tafi da shi, za mu kwana Abuja, washe gari mu bi jirgi. Kai kaɗai za ka tafi ko an ba ku zaɓin tafiya da iyalanku? Eh, sun ce in kana iyawa za ka tafi kai da matarka. Da wani abu ne na ji kina tambaya, da wa za ka tafi? Anti, ina da wata matar ne bayan Asma'u. Oh, wai waccan yarinyar kike magana akai? Ke ma kin san ai tana nan, me zan je na yi da ita? Jinjina kai ta ce okay, yayi kyau, Allah ya ba da sa'a, kana iya tafiya. Kallanta yake cikin son ƙarin bayani. Me kike nufi da ina iya tafiya? Ki turo ta mu tafi mana. Mikewa ce ta ce babu inda za ta. Idan ta koma gidan me za ta yi? Ka gara ka tafi wajen wadda za ta yi maka wani abu, sannan ka sani duk ran da ka zo mun nan da kukan ka faɗa soyayyar Pretty, a ranar zaka gane kuranka. Dariya yake yana shafa kan cikin nishaɗi ya ce wallahi kina da abin dariya, wai son ta anti. Kin mance ba dan hakan na aure ta ba? Da an gama zaman kotu zan sauke mata ta samu wanda take so yake son ta, sai ta aure shi ko? To ai tunda baka da buƙatar ajiye ta a gidanka, sai ka bari duk sanda aka gama a zaman kotun sai ka zo ka bani takardar ta, shikenan. Amma yanzu zaman ka da ita ai ba shi da amfani ko? Shiru yayi dan haka maganar ta take, amma kuma ba zai iya tafiya ya bar ta ba, ko ba za ta yi mishi komai ba, ganin ta kusa da shi zai sama mishi nutsuwa. Kin ga anti, dan Allah ki bar duk wani zance. Ki bar ni na tafi da ita, ranar da zan tafi sai na maido miki. Ki ta rukunta. Khalifa, ko ka ki ko ka so yarinyar nan kake ko ka so ko ka ki ko ka so son yarinyar nan kake. Kai ma baka san hakan ba, dan haka in har ka yarda da haka kuna iya tafiya, in kuma har yanzu kana kan cewar ba ka san ta, shikenan ka bar ta nan dan ba ta da abin da za ta yi maka. Wallahi ni ba na san ta kuma ba na jin ko nan gaba zan so ta. In dai tana son zaman nan din shikenan, amma dai na fi son mu tafi da ita, lokacin da zan tafi sai ta dawo. Na gama magana, in har ta yarda za ta bi ka ku tafi, in kuma bata yarda ba babu inda za ta, karkata kura ma kanka. Miƙewa ya bayan ɗakin da take don jin ta bakinta, ya san mabunsa za ta yi dan ya ga alamar tana son sa kuma ba ta fushi dogo da shi. Ina kwance na yi rubda ciki, wani littafi na addu'o'i nake dubawa. Na ba ƙofar baya na ji an shigo. Wai gawa ne ina ganin sa na juya na ci gaba da duba littafin, wanda dandanan na ji na rikice, na kasa gane mai littafin yake ciki. Jingina ya da ƙofar yana ƙara mini kallo. Kayan sun yi bala'in amsar jiki na, limshe ido ya ma rasa ta cewa. Gyaran murya ya ƙaraso inda nake zauna kan durowa yana kallo na. Yana ayyana abu magana a zuciyarsa. Amdiya, ki tashi mu je gida, dare yana yi. Juya masa bayanai kurin don ma kar sanyin muryarsa ya yaudare ni. Hannunsa ya sa ya zare littafin ya rufe ya ajiye. Ina magana kin yi banza da ni, nace ki tashi mu je gida ko? Rasa ido na ne idan yana gab da ƙure ni. Na maida mai magana. Ni ko magana ce ba zan yi ba. Tashi ne na sauko daga kan gadon na nufi ban ɗaki. Ganin shigewa zan yi cikin zafin nama ya riko na har muna faɗuwa kan gadon ni da shi. Ban yi zaton hakan ba, ai da ba zan bari ya kamo na ba. Saurin mikewa ne ina gyara jikina, amma duk da hakan sai da ya riƙe hannuna gam, ya riko fuskata yana kallo na. Kin haɗa ido ne da shi. Na sauke ido na kasa ko kaɗan na nuna ban san abin da yake ba, dan ganin ina hucewa da wuri idan na kalli idonsa, hakan ya sa na ki haɗa ido da shi. Can.
Rufe idon sa shi ma sassauta murya ya ce, ya haƙuri. Ba zan sake ba, ki zo mu je gida, kin ji ko? Kwallata da ke arha yanzu suka zubo min. Na ƙwace fuskata na juya mai baya na ce, ba zan bi ka ba. Na gama zama da kai, ka je kawai. Tunda ko na bi ka ban ga abin da zan maka ba illa ku ringa cusa zuciyata bakin ciki. Ni dai ba zan je ba. Na fashe da kuka ina matsawa daga inda yake. Cikin murya ya rikice ce, to ki bar kukan, na ji ba za ki bi ni ba. In turo direba da safe ya ɗauke ki. Girgiza kai ne ina kuka kaɗan kaɗan, a'a ba na so. Ka aiko min da kayana kurin, ni a nan zan zauna. Kamar ya kai wa bango duka don haushi. Me yasa zuciyarsa da ransa ba sa son barinta a gidan? Har cikin ransa baya son yayi nisa da ita. Zuwa ya ƙara riko hannuna, na rintse idona domin ba na son ya nemi haka saboda kan zuciyata ta karye. Inda yana son lallashi na ya ta karmashe murya da rausa kai, amma idan zai shuka rashin mutuncinsa bai ma san yana yi ba. Me yasa zaki guje mu? Mu muna son zama da ke fa. A'a ba kwa so, wallahi ba kwa so, na hakura da zama da ku. Ni dai na zo nan ba zan koma ba, ni ka ƙyale ta za ka zauna da mahaukaciya mara hankali? Ka je ai ita duk bata rasa su ba ko? Na shige ban daki na kulle ƙofar na ci gaba da kukana. Ji yake gidan zai masa wani iri in bata ciki. Wanne yake damuna ne dole sai da ita zan tafi? Ya ja tsaki ya tashi ya fice yana buga ƙofar. Durƙushewa ne yana kuka sosai don na gama yardar ma kaina ina cikin ruwa. Har wuya, dan ba shakka soyayya sananiyar zautar da ni. Ni ban san yadda aka yi ba, amma koma me da na bari ya gane gara ta kashe ni zai fiye mun kwanciyar hankali. Sai da safa anti. Mun shi da kallo tana dariya kasa kasa ta ce, ya haka? Ta ki biyo ka ne? To Allah ya ba mu alkhairi, ya gaida uwar gida sarautar mata. Ta faɗa cikin tsokana. Bai bata amsa ba ya fice ya barta. Dariya suke sosai ta ce, da ni da kai na ga wanda zai bayani, in har kere na yawo zabo na wata ran za a gamu. Ina nan sai na nuna maka baka da wayo. Yarinyar da kake rainawa sai ta hana ka bacci, sai ta zautar da kai. Ku je duk gidan uban da za ku kai da ma'on, ai dole za ku dawo. Kwata-kwata ya manta da wata shawarma da ma'u ke so. An sa jagule ya isa gidan kwata-kwata bai jin sukuni. Kwada da taso ta tare cikin fara'a ƙarfin hali kurin ya ce, sorry ma'una, na mance da sakonki amma na ba Salisu zai kawo miki. Idan ya dawo zan shiga ciki, kaina yana ciwo. Ayya saniya, ina Nadiyan ka baro ta kuma? Tana gidan anti. Amsar da ya bata kenan ya shige ɗakin sa ya banko ƙofa abin shi. Cikin kwanakin da suka gabata zan iya cewa na samu canjin yanayi mai daɗi don ina yin da abin da nake so a gidan anti. Ko da za ta fita za ta tambaye ni idan ina buƙatar wani abu. Kuma ta haɗa ni da mai aikin su girki kala-kala na zamani ta ce na riƙa zuwa muna yi tare. Ko da kwana za ta yi ba ma wani damuwa. Zan kula da su Ashraf da Sharif. Dan Sharif din yana boarding school shine babba, sai Ashraf, Sharifa auta, kyakkyawar yarinya mai wayo da iya kalami. Da ita muke da lokaci ɗaya. Lokaci ɗaya muka saba. Abbansu kuwa ɓangaren sa daban, sai idan ya fito muke gaisawa, shi ma mutum ne mai kirki da fara'a. Tun washe gari da zuwa na sa anti ta tura direba ya ɗauko min kayana da ke gidansa. Sauran abin da nake buƙata kuma na bari zan je da kaina in na tabbatar baya gidan. Dan tun ranar ba mu sake haɗuwa ba. Ko ya zo ba na yarda na fito. Ya ta kwankwasawa ina ji, amma duk yanda zuciyata ke son ganin shi da jinsa nakan daure. Illa iyaka idan ya tafi ne kuka son raina na kuma lallashi kaina. Har ana yi gobe tafiyarsa ban san da wata tafiya ba, sai ana yi goben za su tafi ina korido zan fito. Na ji muryarsa suna magana da anti. Gobe za mu wuce Abuja mu kwana a can, da safe za mu bi jirgin ƙarfe 10. Awanni 5 ne zuwa 6 za su sauke mu a Cyprus. In Allah ya sa mun gama training cikin wata 6 za mu dawo. In kuma ba mu gama ba kila mu cike wasu watanni 6. Wani irin buga zuciyata take da ƙarfi wanda sai da na dafe bango. Wani irin rawa jikina yake, ido na ya ciko da hawaye. Babu abin da yake yawo cikin kunne na illa watannin da ya lissafa. Wata 6 ko shekara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa kar zuciyata ta buga akan wannan lamarin. Ashar yana da ƙarfin gwiwar tafiya ya waɗannan watannin. Ya zan yi wai? Ya zan yi ne ni Nadiya? Allah ka yi mun sauyin yanayi. Ka Bani ikon juriya da abin da nake ji. Hakika yanayin da nake ji mai ɗaci ne, wanda yake cikin irin yanayi na ne kadai zai gane. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.